أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har ila yau akan wannan bahasi da muke wanda ya shafi tarjamomin kalmomin Kur'ani, wanda muke bayani kan surori ɗaya bayan ɗaya, abinda suka kunsa a dunkule ba tare mun nuna faɗa cikin bayaninsu ba, domin dai musamman a nuna abin da suke so su ce. Ba Suratul Kautsar a sura ce mai albarka sosai a cikinta, wacce take sura ce da ta sauka domin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine babbar kimarta. Sannan kuma sura ce uwa babba a cikin surori, sakamakon tana kunshe da a mu'jiza babba ta tabbatar zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa har zuwa duniya ta naɗe. Mushrikan Maka, musamman Ma'asi bin Wa'il, baban Amr bin As, ya kasance mai yawaita izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wa kan cewa 'ya'yansa ba sa da zama, saboda 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi mun ga rasuwa suke ɗaya bayan ɗaya, hatta da wanda aka haifa a Madina ma ya rasu, Ibrahim al-Mu'azzam dan Mariyatul Qibtiyya, za mu ga shi ma ya rasu. To haka ya kasance a Maka 'ya'yansa suna rasuwa. Yana da 'ya'ya irin su Abdullah at-Tahir, su Alqasim babban ɗansa, za mu ga duk sun rasu. Wanda ya samu tabbata cikin 'ya'yansa ita ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ita kaɗai ce ta rayu. A Bani Umayya suna sanya 'ya'yan renansa guda uku, 'ya'yan Hala da suke girma a hannunsa daga cikin 'ya'yansa. Akwai Hala wacce take yar sai da Hadiza, amincin Allah ya tabbata gare ta. Da Hala ta rasu sai Hadizatul Kubra, amince tabbata gare ta, ta karɓe su ta rene su suka girma a hannunta, musamman ma Zainab, saboda Zainab idan mun duba tarihin rayuwarta shekarunta sun kusa ma na sai da Hadiza alaihi salam, amince tabbata gare ta, da Ruqayya da Ummu Kulsum. So da haka sai ta rene su. Wannan shi yasa masu tarihi suka yi ƙoƙari su sanya su cikin 'ya'yan manzon Allah, ko da ku ba 'ya'yansa ba ne na haihuwa. Wasu masu tarihi sukan yi ƙoƙari, wasu sun nuna dalilin da yasa aka tsananta sai an sa su cikin 'ya'yan manzon Allah, domin Bani Umayya su nuna cewa ba Imam Ali ne kawai yake da alfahari na aurar 'yar manzon Allah ba. Suna ganin ai akwai ma wani daga cikin su, misali Ibn Abil As ya auri Zainab, Usman bin Affan kuma ya auri a Ruqayya, bayan rasuwarta sannan aure Ummu Kulthum. Amma suna ƙara cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa da ina da wata ya da na baka bayan ta, wanda ke alayi halin bisa tarihi wannan bai tabbata ba, sakamakon cewa abin da ya faru ba muna so maka abin da ya faru ba ne na wafatin ita Ummu Kulsum da rashin halartar jana'izarta da Usman bin Affan bai yi ba, da dalilin rashin halartar jana'izarta da kuma sarraha da manzon Allah ya yayin da ya ga ya biyo jana'iza da komawarsa. Wani na cewa babu tabbaci samsam, ƙarya ne cewa manzon Allah na cewa da ina da wata da na baka. Na'am, manzon Allah ba zai hana shi ba, ba dan irin abin da ya faru dangane da ta biyun ba, da manzon Allah zai ba shi inda yana da wata ta uku. Amma muhimmi shine a nan shine ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa'anda ya haifa na cikinsa, mace wacce ta yi aure ita ce kawai sai da Zahara, amincin Allah ya tabbata gare ta, ita kenan, kuma ita ce wacce take da wannan hususiya. Shi yasa ma wasu na ganin a kalmar Alkautsar ita ce sai da Zahara alaihi salam, kuma wannan shi ne fi ƙarfi. A da yawa daga cikin wasu malamai daga 'yan uwan musulmi na wasu mazhabobi sun tafi akan ci Alkautsar shine ruwa ne a aljanna wanda aka ba manzon Allah da aka kira shi Alkautsar, wanda manzon Allah a cikin hadisi ya kira shi da alhawd.
Alhaud. Shi yasa bai tabbata ba sunan shi Alkautsar bisa dalili sai daga wannan tafsiri da aka samu. Amma idan mun duba za mu ga sunan da manzo Allah ya bashi alhaud. Sannan kuma tun da an yi mishi gorin 'ya'ya ne, ba yawanci babu insijami, babu dacewa a ce za mu baka tafki. Abin da ya gabata a ba shi ne za a share masa hawayensa na cewa zai samu 'ya'ya, ba a bashi ruwan sha ba na Alkautsar da ake kiran shi wato haud. Shi yasa ma Asi bin Wa'il yake cewa kun ga ɗansa ya mutu, saboda Kasim ya rasu, Abdullah Attahir ya rasu, sai suke cewa kaga, sai ke cewa kaga ba shi da wani magaji kenan, shi kenan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar masa da cewa kada ya damu da masu sukansa, mun ba shi Alkautsar. Ai yana da Alkautsar, wato sai da Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta. Kuma hikima ce ta Ubangiji subhanahu ta'ala da ya sanya baya ambatan sunayen mutane karara domin ya kare Qur'ani, domin da ya faɗi cewa inna atainaka Fatimata Zahra, da an yi ƙoƙari an cire sunanta, wannan zai iya samun canjin Qur'ani. Amma da yake Allah mai hikima ne sai suka masa ita inna atainaka Alkautsar. Da yawa in Allah yana faɗin sunayen wasu abubuwa sai ya faɗe su da wasu kalmomi da suke nuni zuwa gare su, amma kuma ba sunan su karara, domin kare Qur'ani daga canji, kada canjin da ya samu Attaura da Injila ya samu Qur'ani, sai Allah ya kare shi. Saboda haka shi yasa ake ce mata Alkautsar, ɗaya daga cikin sunan Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta. Kuma a yau ɗin nan za mu ga gatanan jikokin manzon Allah ba za su kirgu ba, miliyoyin miliyoyi a duniya. Yayin da ina jikokin Asi bin Wa'il, waye ma yake alfahari da cewa shi dan Asi bin Wa'il ne a yau? Babu. Za mu samu mutum ɗaya ya fito ya yi alfahari da cewa sai shi ɗan Asi bin Wa'il. Amma yayin manzon Allah sallallahu alaihi wa abin alfahari ya cewa suna da nasaba mai daraja mai kima, kuma alami ne na samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa. Kuma yana daga cikin alamar kin manzon Allah shine kin su, wanda yake kin sharifai, yake kin bayan azirai manzon Allah, alama ce ta cewa yana kin manzon Allah sallallahu alaihi wa, ya dar suno wannan muguwar gaba ta Bani Umayya. Amma wanda yake gaba da wasiyan manzon Allah 12 daga alayensa, wannan gaba ɗaya ma nasibi sunan shi, munafiki ne a cikin musulunci, ba musulmi ba ne, sai dai a suna kawai. Musulmi ne a hukunci da suna, amma a baɗinin shi ba musulmi ba ne wanda yake gaba da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa. A yanzu haka na ga a Facebook an samu wasu mutane wanda suke kare waccan mummunar koyarwa ta Ali Umayya, suna sukan manzon Allah, suna sukan alayen manzon Allah, musamman ma wa'annan halifofinsa 12 da ya da su, suna sukan su. So da haka a wannan kenan tarihi batun akwai wanda ke son ya san hakikanin 'ya'yan manzon Allah ya nemi littattafai daban-daban da aka rubuta game da manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah daban-daban. Malamai sun yi bincike akai, bincike mai zurfi na tarihi wanda suka gano inda aka samu matsala. Saboda misali Ahlul Bait dai suna faɗin Sayyida Zahra yarsa, to wasu kuma suna faɗin 'ya'yansa hadda Zainab, Ruqayya da Umm Kulsum da sauran. Saboda haka aka sami saɓani a cikin tarihohin da musulmi suka nakalto sakamakon siyasa ta shiga cikin tarihin da aka rubuta. Shi yasa wanda ke sun yi bincike na iya koma bincike, wanda da bai damu ya bincike ba wannan ba wani cutar da shi zai ba sosai, matuƙar da ya imani da cewa manzon Allah yana da zuriyarsa daga cikin Sayyida Zahra, aminci Allah tabbata gare ta, kuma yana da jagoranci da ya bari a cikin zuriyar tasa, yayin da yake cewa na ban muku littafin Allah da alaye na, in kun yi riko da su ba za ku taɓa bata ba har abada. Wannan shine muhimmi ga kowane mutum ya riko da wannan. Inna atainaka alkautsar, mu mun baka alkautsar, alheri mai yawa shine alkautsar. Wasu su ce zuriyar manzon Allah Sayyida Zahra alaihi salam, wannan shine fi ƙarfi. Sannan akwai manganu da yawa daban-daban, wasu ce aljanna, wasu ce wani tafki aljanna, wasu su ce nasarori da muka baka da ni'imomi da muka yi maka da sauransu da fassarori Daban-daban wanda yake da maganganu masu yawa sosai akan wannan. To bayan mun yi maka wannan ni'imomi, me za ka yi? Kamar yadda muka faɗa a suratul Nasr, duk sanda Allah ya maka ni'ima, alhamdulillah. Duk sanda jaraba ta same ka, har ila alhamdulillah ala kulli hal. Ko me ya faru, mutum ya gode Ubangiji. Shi sa Allah yake cewa mun baka alkusar, fasalli li rabbika wanhar, sai kai sallah ga Ubangijinka, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar, ka sadaukar da ranka. Nahar shine wato soke taguwa, wato sadaukar da taguwa shine suke kira nahar, wanhar. Amma nan istilahi ne, istilahi shine wanhar, wato ka sadaukar da ranka. Tun da mun baka wannan alkautsar, babban abin da za ka yi shine wajen godiya ga Ubangijinka shine ka miƙa ranka gaba ɗaya ya zama ga Ubangijinka, ka sallama ranka ga Ubangijinka, ka sallama dukiyarka ga Ubangijinka, komai naka ya zama ga Ubangijinka, shine sadaukarwa. Wannan ni'imar da Allah ya maka, haka Allah yake nuni ga bayansa, idan ya musu ni'imomi to lallai su saka wannan ni'imomin da mai da biyayya ga Ubangijinsu. Mu duba mu ga me Allah ya mana. Allah ya yi mu samuwa. Wannan wuta da muke jin ɗumi da ita yayin sanyi, wannan wuta da muke dahuwa da ita, waye ba mu ita? Allah. Inda Allah ya ga dama da bai halicci wuta ba, da mun gama yawo, da ɗan adam ya halaka. Wannan ruwa da muke sha, waye mana shi? Allah. Allah shi ya saukan man da ruwa da muke abin nan sha. Sadaka kamar yadda yake cikin Qur'ani, ara'aytum ma allazi tashrabun, ma allazi tashrabun antum anzaltum min al-muzni am nahnu al-munzilun, afara'aytum an-nar allati turun antum ansha'tum shajarata am nahnu al-munshi'un. Wane ne yake ba mu abin da muke shuka? Allah. Abin da muke ci muke sha, Allah. Wa yake ba mu shi? Mu muke fito da shi daga ƙasa ko Allah? Allah. Wane ne yake saukar da ruwa daga sama? Allah. Inda ya ga dama da yake saukarwa ko sun yashi na zartsi, bayan da za mu sai ruwa ya zama na shan zartsi. So da haka dukkan abin da muke, hatta da iska da muke shaka, wa yake ba mu lafiya? Wa yake ba mu ikon motsi? Allah. So da haka idan muka tuna da wannan ni'imomi gaba ɗaya kaf, sai zama sai mu sallama mu gode Ubangijinmu. Domin me? Domin in shi ne ya mana wannan ni'imomi. To haka ake so kullum mutum ya cin ni'imomin da Allah ya masa sai ya gode masa akai. Kullum ya cin ni'imomin da Allah ya masa sai ya gode masa akai. Wannan shine babban abin da ke muhimmi a wurinmu. Mu ringa yau tuna Ubangiji, kada mu manta da Ubangiji a kowace yaushe, kifta ido. Sannan a Allah subhanahu wataala, kishin da yake da manzon Allah sallallahu alaihi, fiyayyen halitta, jagoran jagorori wanda Allah bai kamar sa ba, sai raddi ga wancan magana ta Asi bin Wa'il, yake cewa da shi inna shani aka huwal abtar. Inna hakika dai lallai tabbas, shine ma'ana inna, lallai tabbas hakika, shani aka mai aibata ka, wanda yake shi nuka yana aibata ka, shayin aibi, wato yana aibata manzon Allah sallallahu alaihi, ya nemi shi izgili da cewa ai ba shi da abin nan. Musamman ma a Laraba za mu ga namiji shine muhimmi a wurinsu, ba mace ba. Sai ma Ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna cewa ba bambanci da mace da namiji, yace huwal abtar, shine mai yankakken baya, Asi bin Wa'il. Hatta da Asi bin Wa'il zai wahala ma ya taɓa haihuwa, duk 'ya'yansa ba 'ya'yansa bane. Hatta da Amr ɗansa, Amr bin al-Asi, a ɗan Abu Sufyan ne, yana kama da Abu Sufyan, yana kama da Muawiya. Za mu ga rigima aka yi tsakanin Larabawa tun da wata karuwa ce daga cikin karuwansu kowa ke zo mata, ita babar Amr bin As. Lokacin da ya zo duniya sai aka yi rigima. Da aka yi rigima shikenan sai kowanne ya ce nasa ne, sai Asi bin Wa'il ya ci galaba akan saura, sai ta ce nasa ne. Dama akan yi wannan, akan samu mace na wasu kan ce nau'i ne na aure, amma wato ba karuwanci ba ne. Ala ayi halin kuma me Mace takan zamanto ta aji tuta, mazaje daban-daban za su ringa zo mata. In ta samu ciki sai ta zaɓa ɗaya ta ce nasa ne, shikenan sai zama ɗansa ne, sai a biki da shi, sai zama ɗansa ne, sai ta amma a mika masa shi. In mace ne ba a jayayya akai, kowa sai ce ba nasa ba ne, amma namiji ne sai a rigima akai, kowa ya ce nasa ne. Sai Allah subhanahu ta'ala yana wa muna jahilcin mutane, hatta da mutanen musulmi suna da wannan, ya ɗauka namiji ya fi mace. Za ga wani an haifan masa mace sai bakin ciki, wal iyaz billah, kamar jahiliya, kamar jahiliya. Bayan ba maki wannan macen da aka haifa ta fi maza masa rahama akan namijin. So da haka zuriya tana iya zama ta hannun mace, zuriya tana iya zama ta hannun namiji. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake aibata masu aibata mutuwar 'ya'ya maza na manzon Allah da cewa ya bashi alkausar Sayyida Zahra alaihi salam, kuma zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi ta hannunta za ta kasance. Wannan na mana bambanci ba, Qur'ani bai kawo wani bambanci tsakanin ɗa namiji da mace ba, ya daidaita su a wajen ni'ima. Dukkaninsu ni'ima ta Ubangiji ce, dukkaninsu baiwa ce, kuma kowannensu yana iya haifo zuriyar mutum. Don nan zan dakata insha Allah sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.